Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labarun al'umma. Tare da ni Khadija Sani Ibrahim, farko ga muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta lalata gonakin wiwi hekta 51 tare da kama mutane 281 a Ekiti. Babban Bankin Najeriya ya umarci bankuna su kulle asusun mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci. Gwamna Dauda Lawal ya yi alƙawarin ƙara tallafawa jami'an tsaro a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Kano za ta raba takin zamani tirela 150 ga manoma a jihar. Ga cikakkun labarin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta bayyana cewa ta lalata gonakin wiwi masu faɗin sama da hekta 51 tare da kama mutane 281 da ake zargi da sarrafa miyagun ƙwayoyi, sayarwa da kuma amfani da su a jihar Ekiti cikin shekara guda. Kwamandan rundunar na jihar Rufus Aina ne ya bayyana hakan a Ido Ekiti yayin bikin ranar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta duniya ta shekarar 2026. Ya ce hukumar ta samu nasarar gurfanar da mutane 50 da aka yanke musu hukunci, yayin da sauran shari'o'in ke gaban kotun tarayya da ke Ido Ekiti. Aina ya ce noman wiwi a sassa daban-daban na jihar na ci gaba da zama babban ƙalubale, yana mai gargaɗin cewa safara da amfani da miyagun ƙwayoyi na haddasa aikata laifuka, rashin tsaro, barin makaranta da kuma lalata rayuwar al'umma. Ya ƙara da cewa cikin shekara guda da ta gabata, hukumar ta gudanar da gangamin wayar da kai 76 da shirye-shiryen radiyo domin wayar da kan al'umma. Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci dukkan bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi su gaggauta kulle asusun ajiyar mutane da kamfanonin da aka sanya a jerin masu hannu wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci dukkan bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi su gaggauta kulle asusun ajiyar mutane da kamfanonin da aka sanya a jerin sunayen masu hannu wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. CBN ta bayar da wannan umarni ne a cikin wata sanarwa da Olubunmi Oyedele Oni ya fitar bayan rahoton da aka bayyana wasu mutane da kamfanoni da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar ISIS. A kwanakin baya ne gwamnatin Amurka ta sanya mutum uku da kamfanoni shida a jerin takunkumi bisa zargin taimakawa wajen samar da kuɗaɗen ayyukan ISIS a Turai, Gabas ta Tsakiya da kuma Yammacin Afirka. Daga cikin waɗanda aka ambata ɗin akwai wani ɗan Najeriya mai suna Muhammad Muktar Adamu da kuma wasu kamfanonin canjin kuɗi guda uku da ke Kano da Lagos. Kamfanonin da aka lissafa sun haɗa da Generation Currency Bureau de Change Limited da ke Lagos, Manhattan Bureau de Change Limited da ke Kano, da kuma 9 to 9 Exchange Bureau de Change Limited da ke Lagos. Bayan wannan mataki, CBN ya umarci bankuna da su dakatar da duk wasu kuɗaɗe, kadarori da albarkatun tattalin arziki da ke ƙarƙashin ikon mutane ko kamfanonin da aka sanya wa takunkumi ba tare da sanar da su ba. Haka kuma, babban bankin ya buƙaci cibiyoyin hada-hadar kuɗi su sake tantance dukkan kwastomominsu da ke mu'amala da su domin gano duk wata alaƙa da sabbin sunaye da aka saka a jerin takunkumin. Bugu da ƙari, an umarci bankunan su kai rahoton duk wata mu'amala mai alamar tuhuma ga hukumar NFIU tare da miƙa cikakken bayani ga CBN cikin sa'o'i 44 wato 48 kan asusun da aka kulle da matakin da aka ɗauka. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labarin al'umma.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da baiwa jami'an tsaro cikakken goyon baya domin magance matsalar tsaro a jihar. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnan ya bayyana hakan ne yayin jagorantar taron majalisar tsaro da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Gusau. Taron ya haɗa shugabannin hukumomin tsaro daban-daban a jihar.
Inda suka tattauna hanyoyin ƙara yawan jami'ai a wuraren da ake fama da matsalar tsaro da kuma inganta saurin kai ɗauki yayin hare-hare. Gwamna Dauda Lawal ya tabbatar wa jami'an tsaro cewa gwamnatinsa za ta ɗauki duk matakan da suka dace domin tabbatar da jin daɗi da walwalar dakarun da ke aiki a jihar. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana cewa tu'ammali da miyagun ƙwayoyi na da alhakin kusan kashi 80 cikin 100 na matsalolin tsaro da jihar ke fuskanta. Yana mai bayyana matsalar a matsayin babbar barazana ga makomar matasa da ci gaban al'umma. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana cewar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na daga cikin kusan kashi 80 cikin 100 na matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin. Yana mai bayyana matsalar a matsayin babban barazana ga makomar matasa da ci gaban al'umma. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wani taron lacca da aka shirya domin tunawa da yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da safararsu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta shekarar 2026, wanda aka gudanar a cibiyar Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies da ke Sokoto. Da yake jawabi ta bakin mataimakinsa Alhaji Idris Muhammad Gobir, gwamnan ya ce mafi yawan masu aikata laifuffukan ta'addanci da garkuwa da mutane suna aikata hakan ne bayan sun sha ƙwayoyi da ke sa su maye. Matsalolin tsaro da ke addabar jihar kashi 80 cikin 100 suna da alaƙa da amfani da miyagun ƙwayoyi. Waɗannan mutane suna amfani da munanan ƙwayoyi masu sa su maye. Mutum mai cikakken hankali ba zai kalli ɗan uwansa ya kashe shi ba. Ya ce shan miyagun ƙwayoyi na lalata rayuwar iyalai, yana kuma lalata rayuwar matasa da kuma ƙara yawaita laifuka da matsalolin lafiya da zamantakewa a cikin al'umma. Gwamna Aliyu ya buƙaci matasa su nisanci shaye-shaye domin su samu damar zama shugabanni, ministoci, gwamnoni da kuma manyan jami'an gwamnati a nan gaba. Yana mai cewa hakan ba zai yiwu ba idan suka faɗa cikin harkar ƙwayoyi da safararsu. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Ɗan Hajiya Misau, labarun al'umma.
An gudanar da taron wuni guda domin wayar da kan mata 'yan fansho a jihar Bauchi. Da take jawabi yayin taron, shugabar kwamitin mata ta ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa, wato NUP, Comrade Hauwa'u Abdullahi, ta ce sun zo Bauchi ne musamman domin ƙaddamar da ƙungiyar a matakin jihar da ma ƙananan hukumomi 20 na jihar. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau ne ya haɗa mana wannan rahoton, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Ƙungiyar 'yan fensho ta ƙasa reshen jihar Bauchi ta jagoranci gudanar da wani muhimmin taro domin sanya matan ƙungiyar a dukkan harkokin fensho na jihar. Da yake jawabin maraba da baƙi, shugaban ƙungiyar 'yan fensho ta ƙasa reshen jihar Bauchi, Kumar Abdullahi Alhassan, ya ce sun shirya taron ne domin jaddada muhimmancin mata a ƙungiyarsu, lura da yadda suke taka rawa wajen ci gaban al'umma.
Saboda haka ina muku fatan alkhairi na wannan zuwa da kuka yi, bita da za a muku, kuma ina fatan za a yi amfani da shi. Na biyu, mun yi wannan ƙungiyar mata ba don komi ba ne, saboda a local levels a samu awareness na mata 'yan fensho. Akwai gunda za ka je ka samu wasu matan ba su san ma me ƙungiyar fensho take tafiya da shi ba. So shi ne muka ƙirƙiro wannan, wanda kuma tun daga national aka ƙirƙiro ta, aka ce a yi a state. A state muna da gender, muna da sakataren gender, sannan muna da officials na committee din na gender, waɗanda akwai chairperson ɗinsu, akwai secretary da sauransu, wanda zaɓe aka yi tenure a shekara 4 za su. To saboda haka idan aka koma wuri, akwai 'yan fensho mata da ba san ma me ƙungiyar fensho take ciki ba. To ana faɗakar da su, kuma ana taimakon juna. Duk wanda da roman demokradiyya ya zo ma ƙungiyar 'yan fensho a ƙaramar hukuma, ku da aka yi electing, ku za ku tsaya ku yi magana a chairman da secretaries na branches da local governments cewa a baku kason.
Da take gabatar da maƙala, shugaban mata ta ƙungiyar 'yan fensho ta ƙasa, Hajiya Hauwa Abdullahi, ta ce ya zama wajibi tsofaffin mata 'yan fensho su shiga irin wannan ƙungiya domin a dama da su.
He for she, because he's always with us.
Shugaban mata ta ƙungiyar 'yan fenshon ta ci gaba da cewar, kamar dai yadda muka sani, wannan shine karon farko da aka samu irin wannan ƙungiyar. To na ji daɗi sosai da bayanin shugaban ƙungiya na jiha, Kumar Abdullahi Alhassan, bisa alkawarinsa na sanya 'yan uwa mata a gudanar da mulkinsa. Shine ma yasa nake kiran ku mata da ku farka, a tashi a tsaye, a shiga cikin hidimomi da za su taimaka wa rayuwarmu a matakin ƙasa gaba ɗaya. Kuma daga yanzu ba za mu zama masu shiga layin zaɓe mu yi zaɓe mu zuba ido mu koma gefe kawai ba, dole ne mu fito mu zo a mori dimokuraɗiyya da mu. Kada dai ku manta, batu na wayar muku da kai shine makasudin kafa wannan ƙungiya, don haka a tafa wa shugaban ƙungiya na jiha. Taron da ya gudana a ma'aikatar lafiya ta jihar Bauchi ya samu halartar shugabanni da kuma membobin ƙungiyar 'yan fensho ta ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labarun al'umma.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samar da manyan motoci 150 na takin zamani domin rabawa manoma na gaskiya a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar a wani yunƙuri na bunƙasa noma da tabbatar da wadatar abinci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Alhamis. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da aka miƙa takardar shaidar cin zaɓe ta INEC ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Shu'aibu Rabi'u, a gidan gwamnatin Kano. A cewar Gwamna Yusuf, za a sayar da taki ga manoma kan farashi mai sauƙi tare da sauran kayan tallafin noma domin ƙara haɓaka ayyukan noma da yawan amfanin gona a faɗin ƙasar. Ya ce za a raba takin ne ta hannun ofishin hakimai a ƙananan hukumomin domin tabbatar da gaskiya da kuma hana siyasantar da rabon. Gwamnan ya gargaɗi shugabannin ƙananan hukumomi da su guji karkatar da rabon takin zuwa sakatariyoyin ƙananan hukumomi, yana mai jaddada cewa shirin an ƙirƙiro shi ne domin amfanar manoma na haƙiƙa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta lalata gonakin wiwi hekta 51 tare da kama mutane 281 a Ekiti. Babban Bankin Najeriya ya umarci bankuna su kulle asusun mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci. Gwamna Dauda Lawal ya yi alƙawarin ƙara tallafawa jami'an tsaro a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Kano za ta raba takin noma tirela 150 ga manoma a jihar. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.